Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fihi lailatun khairun min alf shahr. Annabi ya ce a cikin wannan wata na Ramadan akwai wani dare wadda abin da ke cikin wannan daren na dace, Annabi ya ce ya fi na watanni 1000 wadda ba na watan Ramadan ba kuma ba na Lailatul Qadr. Man hurimaha faqad hurima alkhayra kullah. Annabi ce duk wanda aka haramta ma alkhairin daren Lailatul Qadri, Annabi ya ce to an haramta mai alkhairi ne duka. Wala yuhramu khairaha illa mahrum. Annabi ya ce kuma ba wanda za a haramta ma alkhairin da ke cikin wannan daren sai wanda ba shi da rabo, sai wanda ba shi. A daren Lailatul Qadri Ubangiji yake budget na shekara. Me zai faru a sabuwar shekarar da za a shiga? Duk abin da Allah ya tsara kasantuwarsa, gudanarsa tun a Lauhul Mahfuz, to a wannan dare za a yi kasafin wannan shekaran a bawa duk mala'ikun da suke kula da wannan abubuwan su je su ci gaba da aiwatar da shi. Shi ne ma'anin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Fiha yufraqu kullu amrin hakim.
فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Allah ya ce mun saukar da wannan Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr, fi lailatin mubaraka, dare ne Allah ya ce mai albarka. Fiha, Allah sai ya ce a cikin daren yufraqu kullu amrin Hakim. Allah ya ce ake budget na kowane tabbataccen al'amari, ake kasafi na kowane tabbataccen al'amari. Allah sai ya ce amran min indina, kasafi ne daga wajen. Idan daren Lailatul Qadr ya shigo, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan goman ƙarshe ya shigo, Annabi ya ce sai inda ƙarfin kai kare. Matan shi suka ce yakan ɗaura gyaftonsa domin taron waɗannan daruruwa. Abin da ya shafi arziki, mala'ika Mika'il, Annabi ya ce shi yake kula da abin da ya shafi ruwan sama, tsirrai, duk wani abu da ya shafi ɓangaren arziki. A wannan daren Allah zai ware duk waɗanda za a sallame su a wannan shekara. Wa abin eh damina za ta yi kyau, amfani zai yi kyau. Wani a rubuta mai biliyan kaza, wani a rubuta mai biliyan kaza, wani a rubuta mai kaza, wani a sa mishi kaza, duk a daren Lailatul Qadari. Budget da za a yi na wannan shekaran, Allah a Qur'ani ya ce a daren Lailatul Qadari Ubangiji ke yin sa. Idan aka ɗauki wannan list da waɗanda aka kasafta musu abin da aka kasafta musu, za a ɗauki list ɗin a bawa mala'ikan, shi kenan kawai ka jira lokaci. Jama'a mun fahimta? Domin mala'iku ai kowa da dutinsa ko? Akwai wanda su ɓangaren su karɓar rai ne, su ma a shekarar duk wanda zai mutu a shekarar za a ba su list. Wanda za a karɓe shi tsakanin Gombe da Bauchi, wanda za a karɓi ransa tsakanin Abuja zuwa Kaduna, wanda za a karɓe shi a asibiti kaza, wanda za a karɓe shi a ɗakinsa, wanda za a karɓe shi a kaza. List za a bayar na wadda za su mutu a wannan shekaran. A daren za a ba da list ɗinsu, wadda sunansa ya shiga kawai sai ya jira lokaci. Jama'a mun fahimta? To haka auren wacce da wani za a ɗaura lokacin kaza. To kaga ana wannan kasafin, ana wannan kasafin, mai kasafin kuma mai karamci ne, ai sai ka sa ƙoƙon baraka.
Yasa duk ran da aka ce goman ƙarshe ya shigo, ana tsammanin wannan dare, imma daren 21, imma 23, imma 25, imma 27, shine hadisai suka fi yawa, imma 29, to kai ma kasafin ka ya karu. Ina kana so ka shiga wancan, to kai ma ka shigar da waɗansu naka. Haka ne, haka ne. Saboda haka an yi azumi, an sha ruwa, yau dare ne da kake tsammanin Lailatul Qadr za ta shigo, to sai a sauke buhunan shinkafa da su masara da sauransu, a ciyar da bayin Allah, a yi ihsani, a yi alkhairi, kuma ka yi shi don Allah, don neman lada a gun Allah. To wannan daren idan ya riga ya wuce, to kuma sai bai. Idan ba a rubuta maka 10,000 ba har shekaran ta kare, wallahi ba mai baka, ba za ka samu 10,000. Haka ne ko ba haka ba? Idan ba a rubuta maka 10,000 da za ka samu a shekaran ba, har shekaran ta kare ba za ka riƙe 10,000 naka a dunkule ba. Wadda kuma aka rubuta mishi harkokinsa suna gudana, yana bacci ma kuɗaɗe na shiga akawun ɗinsa. Saboda haka Alhaji Aliyu, idan an rubuta maka, sai dai wani ya ce wai ta ina kake samun kuɗi ne? To wannan duka duka a cikin watan Ramadan Ubangiji ke tsari. Ku kalli yadda ƙasar mu take, ku kalli yadda tarbiyyar al'ummar mu take, ka dubi yadda kake buƙatar shiriya da rahamar Allah, ka dubi yadda kake da buƙatu wadda baka san adadin su ba a wajen mahaliccinka. Yanzu mutum ya ji zafin a ce Ramadan ya zo, ka ki a ce a wayi gari gobe ma Ramadan ne shigo. Haka ne. Me yasa su magabata suke ɗaukan watanni 6 suna roƙon Allah ya riskar da su Ramadan? Saboda sun san meye Ramadan. Sun san meye Ramadan. Saboda haka yana daga cikin alkhairi da albarkar da watan Ramadan ke ɗauke da shi shine daren Lailatul Qadr. Shikenan in aka yi wannan kasafin, kai an sallame ka, an sallame ka. In lafiya ce an sa maka, idan kuma arzikin za a karɓa, wanda yake da shi za a ce to a dawo da shi. Daga inda daren ya fita, duk abin da ya mallaka baya baya zai sai ya kare. Saboda haka idan abin ya fara, ya je sai da wani gida ya sa, shi ma ya tafi. Idan ya sai da wani fili ya sa a harkar, ita ma ta tafi, har sai ya dawo iya abin da aka rubuta. To duka wannan yana daga cikin abin da addinin mu ya zo da shi na kwaɗaitarwa, wanda zai sa ma kowane musulmi ɗoki da marmarin watan Ramadan. Wanda ke tunanin irin waɗannan dare ya shigo saboda ya duku, yaushe ma zai dinga tunanin wai ga wai zai wahala a cikin azumi. Yanzu kan da kaga ai yanzu ai ba azumi ake yi, amma dai kaga ai yunwar cikin mutane ma tana damun su. Haka ne. To ita kanta wannan matsalar, wallahi in muka sa ta a gaba da roƙon Allah, wallahi da mu ga bayan ta. Allah mai tausayi ne. Allah yakan jika mutane akan dabbobinsu. Dabbobinsu, Ubangiji kan kalli dabbobin da suke tsakaninku ya tausaya muku. Yakan kalli tsoffi wanda ba su da galifu ya saukar muku da rahama don su. Yakan kalli ƙananan yaranku ya saukar musu da rahama. Yakan kalli masu tuba da istighfari abubuwa su. In mun koma zuwa ga Allah, Allah zai ce mana ba zai karɓe mu ba ne?
Amin. Amin. Yana daga cikin alkhairin da watan Ramadan ke ɗauke da shi, shine shi azumin watan Ramadan ɗin kansa. Idan mutum ya yi azumi, ya yi azumi, ya yi azumi, to ladan Allah ce ɗiba nake in bashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu amali ibn adam yudha'af, duk wani aikin ɗan adam ana ninka mishi ayyukansa. Kullu amali ibn adam yudha'af, annabi ya ce duk aikin ɗan adam ana ninka mishi ninkin ba ninki. Alhasanatu bi ashri amsalih, kowane kyakkyawan aiki ɗaya ana ninka mishi ninki 10 ila sab'i mi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700. Idan ka ba da kyautan 1,000 ko sadakan 1,000, in an zo rubutawa Allah sai ce a rubuta ma 10,000. Idan ka ba da mashin ɗaya, idan Allah ya zo rubutawa sai ya ce a rubuta ma mashin 10 ka bayar. Idan ka ba da kyautar mota ɗaya, sai Ubangiji ya ce a rubuta ma motoci 10 ka bayar, ila sab'i mi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700. Daga goman nan zai iya komawa 20, zai iya komawa ninki 100, zai iya komawa ninki 200, 300, har zuwa ninki 700. Qala Allah, sai Allah ya ce illa sawm, Allah ya ce to ku cire azumi a cikin wannan lissafi. Jama'a kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin da ka aikata na alkhairi guda ɗaya, Allah zai ninka maka ninki 10 zuwa ninki 700. Allah sai ya shiga magana ya ce to wannan lissafin a cire azumi a ciki. Fa innahu li, shi azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, Allah ce ni zan ba da lada. Shi yasa da yawa cikin malamai da suka zo fassara innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, suka sanya azumi a ciki, cewa na daga cikin aikin da Allah ke ba da lada ba a lissafawa. Jama'a mun fahimta? Idan mutum yayi azumi aka zo biyan azumin bashi ladan azumin, dumbula ake kawai a bashi. Kowane aiki za a ninka shi 10 zuwa ninki 700. Allah ya ce to wannan ninke ninken, Allah ya ce banda azumi a ciki, shi nawa ne, Allah ya ce shi ni zan biya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani ya kuma yi azumin don neman samun lada da kusanci a wajen Allah, an yafe mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Yana daga cikin alkhairin da watan Ramadan ke ɗauke da shi shine sallan dare, qiyamul layli. Yanzu akwai wanda zai hura lasfika ƙarfe 12 ko ƙarfe 8 ya ce a zo a yi qiyamul layli? Ko akwai angon da ake yin asham yanzu? To Ramadan na shigowa, wani lasisi Allah ya bayar wadda a Ramadan kawai ake ba da wannan lasisi. Annabi ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda yayi sallan dare, yayi tsayuwan daren Ramadana, to an gafarta mishi laifuffukansa da suka gabata. Watan Ramadan fa, ko umra mutum yayi, in dai umran a Ramadana ne, annabi ya ce daidai da aikin hajji take. Me yasa? Saboda ita a Ramadan aka yi ta. Eh, saboda ita a Ramadan aka yi ta. Ƴan uwa masu albarka, dukkan waɗannan nassosi suna faɗaitar da kowane musulmi ya zama cikin farin ciki da haba-haba na zuwan watan Ramadan. Sannan dukkan waɗannan ababa da muka ambata To akwai tsari kuma da ya kamata ka yi ma kanka na ganin ka riski waɗannan alkhairai. Dole ne, dole ne Malam Umar, mutum sai ya canza tsarin wayarsa, sai ya canza. Ya ka ɗauka yadda kake alaƙa da wayarka a kullum, haka kuma za ka yi da ita a Ramadan. To in kai wasa za ka ɓara. Sai ka canza tsari. Tsarin kuma ai ba rana ɗaya ne za ka ce bari ka yi shi ba, shirya ma kanka yaya tsarin karatun Alƙur'ani zai kasance a Ramadan, yaya tsarin abu kaza zai kasance a Ramadan. Ya zama kana da tsari kafin shigan watan Ramadan. To insha Allah sati mai zuwa idan mun zo za mu tattauna in Allah ya yarda akan kuma ababen da suka fi kamata mu mai da hankali a kansu a watan Ramadan. Domin akwai abin da shi ture kaza ebe koyi, irin ciyarwa a watan Ramadan, ciyarwan kuma irin wannan lokaci. Saboda haka in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu zo mu tattauna akan abin da ya shafi ayyukan da ya kamata mu duƙufa, mu mai da hankali, mu dage wajen roƙon Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ya datar da mu kuma ya karɓa mana. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.